Gari ya waye.
Najeriya ita ce ƙasa ta ɗaya wacce alƙaluma suka nuna wanda aka fi samun mace-mace na yara 'yan ƙasa da shekara 15 domin wannan ciwo da ake kira pneumonia. Ku biyo mu cikin shirin domin jin yadda za ta kasance tare da mu. A tare da ni yau a wannan safiya ina tare da abokin aiki na, wato Fatima. Fatima, barka da safiya.
Barka, Abba.
Fata an tashi lafiya.
An tashi lafiya.
Na Kwarai da gaske, kuma na san da cewa ke ma it's either ko kina da ilimi akan wannan ciwo na pneumonia ko kuma kin san wani ma wanda ke da shi da irin fama da suke yi, duba da yanayin wannan lokaci da muke ciki na sanyi da wasu abubuwa.
Ka mana shimfiɗa. Sani. Tabbas. Eh to, gaskiya ba wai zan ce na san wanda yake da cutan ba, amma kuma cuta ne wanda in general na san cutar, zan iya cewa ba wai irin zaka ji dai irin zaka ji ka ce wane yana da shi, ana yawan cewa wane yana da shi, yana da shi yawa shine. Sannan kuma kaga ita wannan cuta tana ɗaya daga cikin cututtukan da an fi saurin kamuwa ma da ita. Tabbas an fi saurin kamuwa da ita saboda yawa, tabbas, saboda likitoci sun faɗa a duniya ma ita cutar nan ta fi saurin, an fi saurin kamuwa musamman ma ga yara.
Kwarai da gaske.
Tabbas.
Kuma abin mamaki shine, a misali a Najeriya an ce cutar ita ce cuta da ta fi kashe yara 'yan ƙasa da shekara 5 a duniya ma gabaki ɗaya a Najeriya. Kuma a Najeriya abin mamaki sai a ce aka ce arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya, tabbas.
So abu ne wanda maybe wasu na ɗaukan shi kamar ƙaramin abu ne. Kisan mu mutanen mu muna da wani abu, ake ganin yaro yana fama da ciwo.
Abin da nake so na yi magana kenan, zaka ga kaman ko yaro zaka ga irin yana haki ko kuma ka ji irin numfashin shi haka ko yaya.
To
sai ki ji duk symptoms ɗin ita cutar ne.
Yawa, sai ki ji an yanke hukunci yaro yana nan, maimakon a ce first thing da za a yi ce a ce bar to kai shi asibiti, malami likita ya duba shi, a ko sai ji an yanke baki, a ina ga shawara ne ke da ba su da
Ko kuma kamar a ce ai wannan kawai mura ne.
Mura ne, ko kuma ki an ce kai kila aljanu ne, ko a ce jifan shi.
Zaka ga ka san kuma ɗaya daga cikin symptoms ɗinta zaka ga akwai kasala, aka ji baka da ƙarfi a jikinka, ko kuma idan kai kaki, kakin za ta iya kasancewa na majinan, kaga ya zama kamar green haka ko yellow.
To duk symptoms alamomi ne. So ai so tari yanzu idan yaro ya irin wannan tarin aka gani, sai a ga ya fito da wannan abu mai kalan yellow haka ko wani abu, sai ke ga a gida ana cewa kila wai shawara ce.
Shawara ce, tabbas.
To a haka kuma sai ciwon ya ta cin yaro. Shi yasa yanzu gabaki ɗaya duniya, a Najeriya ne aka fi samun kusan duk shekara 20% na yara 'yan under 5, ƙasa da shekara 5, wannan cutar tana kashe su.
sai an fitar da ƙididdiga Sosai.
So kuma in aka je a dawo kuma kinga aka ce arewacin Najeriya.
Arewacin Najeriya.
Kinga mutanen
a ita cutar ta fi kashe yara ma akan kamar manya, tunda ta fi saurin kama yaro. Misali yanzu yara ne wanda zaka gani a gida, akwai yaran da zaka ga suna son wasa da ruwa, ka gane irin wannan abun. To duk ta wannan ɓangaren ana ɗaukan cuta, kuma ita cutar ana ɗaukan ta, misali za a iya ɗaukan ta kamar ko ta numfashi ko kuma ta majina ko kuma ta gumi, duk ana ɗaukan wa'annan, ana ɗaukan cututtuka.
Kuma kin ga akwai abubuwa da dama da suke kawo wannan cutan, akwai irin su fungi, akwai bacteria, duk suna kawo wannan ciwo na pneumonia. Sannan tana da magunguna, ba ta da magani wani ai Allah dama bai duk ba wani ciwo ko aka
babu. Eh tabbas, sai da aka fara saukar da magani ma sannan da ciwo.
aka yi ciwo So yana da kyau iyaye, musamman mata, ku ne a gida, ku kuke kusa da yaran, ko ba gaskiya, ku kuke ganin su, ku kuke gane symptoms ɗin. Dan shi mai gida ya zo ya fita tun safe, wani ba zai dawo.
Dan ko yaya ne ka a ga yaro yana ta yawan kwanciya, a ga yaro yana ta yawan kwanciya, a ce wannan kai wannan ya cika kasala, ya cika kasala.
Shi kadai ya san abin
shi kadai ya san me yake ji, tunda kaman tana cin zazzaɓi ne, a zaka ji kaman irin ina irin zazzaɓin cikin kashi za a ce zazzaɓin, duk tana da wannan abu.
Kisa so tari yanzu idan misali yaro ya fara yana da wannan kasala, yana yawan bacci da wasu abubuwa, sai ki ji ana wannan yaron kasalalle, sai ki ga ma wata uwan ta bi shi din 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 da duka.
Da duka, tabbas.
Kuma akwai irin yaran da ba su da wannan Good understanding da za su iya expressing abin da ke damun su, su yi miki bayanin cewa mama ga abin da ke damuna sauransu.
Understanding da iyayensu Amma yana da kyau dai ko yaya ne dai iyayenmu a dinga dubawa. Idan yaro dai ba shi da lafiya, a dinga sanin me ya kamata a yi. Idan misali ka je chemist, zaka iya zuwa chemist kwana 1, kwana 2, kwana 3, baka ji yaro ya dan samu sauƙi ba, to sai a tuntuɓi likita. To masu kallon mu, ga shirinmu na gaba, shirin rayuwar ɗalibai tare da Muktar, ya shirya shi da bakinsa.
Ƙwarai da gaske.
A daidai wannan lokacin shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, wanda a kullum bisa ga al'adar wannan shirin mukan tattauna da ɗalibai da sauran masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi domin mu yi duba kan irin matsalolin da yake fuskantar ilimi. Wanda insha Allah a yau idan kuna biye da mu za mu tattauna da ambassador Dr. Muhammad Tahir Suleiman da kuma Malam Bashir Baffa Muhammad, wanda shine president na ANCOPSS, wato All Nigerian Confederation of Principals of Secondary Schools, wato shi shugaba ne na shi shugaban shugabannin makarantun gaba da firamare ne na ƙasa reshen jihar Kano, wanda sannan hankali idan kun biyo ni a cikin wannan shirin tare da su za mu tattauna. Dakta, barka da shigowa.
Malam Muktar, barka da warhaka.
Na Malam Bashir, barka da amsa gayyatar mu.
To jama'a, assalamu alaikum kuma barka dai.
Wannan shirin ya daɗe yana dakonka.
An gayyato shi ne bai zo ba? Ko kuwa? Eh, Malam Bashir, sun kira ka ne?
Eh, wannan ita ce wannan gayyata ta farko, kuma gashi Allah ya kawo mu.
To kuma gashi ka zo.
To mun
Masha Allah.
Eh, to muna godiya.
gode da amsa gayyatar mu da kai. Na'am.
Eh, muna godiya.
To Malam Bashir, ina gani bari mu fara da kai.
To bismillah.
Akwai nasarori kuma za mu ce akwai tarin matsaloli abin da ya shafi ilimi daga tushe. Amma bari mu fara da secondary schools ɗin. Wata ran ina ji sai mu shiga abin da ya shafi primary, ko kuma in baka gari ta ina ya kamata mu fara
Duk wanda ka fito, tunda duk abin da ya shafi harkar ilimi muke ke magana.
daga tushe dai. Na'am. Yanzu a ƙasa kamar me za mu ce su ne manya-manyan matsalolin ilimi musamman daga tushe, tun daga abin da ya shafi primary da kuma secondary?
To jama'a, assalamu alaikum. Shi ilimi na firamare na secondary school wani ilimi ne wanda yake gidan kowa, ko mu'amala ce wacce ke gidan kowa da babba da ƙarami.
Hantsi kenan ko?
Kusan hantsi leƙa gidan kowa
Leƙa gidan kuwa?
Na'am.
Ko ruwan Jakara?
kenan. To sabida
Ka guje shi a tudu ko ka je
Eh.
haka idan ka biyo abin mataki, matsalarsa ko nasararsa hawa-hawa ce.
gangare ka sha. Na'am.
Na farko dai babban mataki shine kulawar gwamnati. To a tafiyar da muke ciki yanzu, gwamnati ta yi abin da za ta iya. Saboda in ka kula yawan primary schools da suke Najeriya gaba ɗaya, ko kuma mu ce Kano yanzu, suna da yawa wanda yake za mu yaba wa gwamnati wajen yawansu. Idan ka shigo kuma secondary school, su ma akwai makarantu wadatattu. Ko da ba su wadata ba dai akwai makarantun. To babban abin da yake a ƙasa harkar ilimi yanzu shine ko in kula da kuma rashin ba da gudunmawa da iyaye suke yi.
Malam Bashir, kai za ka alaƙanta matsala ga iyaye ne?
Eh, shi yanzu ilimi ya fi ƙarfi ga kan iyaye ba ma ya jihar Kano. Abin da nake nufi a nan
Mu ɗauki arewacin Najeriya mu gani, tunda na san ba za ku rasa irin ko workshops ko taruka da kuke yi ba haka.
shi in ka ce matsalar ta shafi Kano, kusan ai ta gama arewacin Najeriya. Ita Kano tana hawa sauran jihohi ne saboda nauyin da ke kanta. Ita kamar Kano uwa ce ga arewacin
Jihohi ne.
Sauran jihohin Arewa.
Najeriya ta kowace harka ilimi.
Na.
A gaba ɗaya idan ka nusa ka shiga harkar ilimin secondary school da na firamare, a wata jihar ko wani ɓangaren ya fi wani ɓangaren matsala.
Haka.
To babban matsalar take arewacin Najeriya gaba ɗaya ita ce rashin kulawar iyaye a harkar ilimi. Abin da nake nufi a nan shi za ga
Amma Malam Bashir, ba za ka raba biyu ba a nan? Ko bincike ne tabbatar
A to ai shi ma
awa
naku?
mahangarsa, ai shi yadda yake kallon yadda hangar.
a kamar ya kake hange a raba maka biyu.
A'a, yanzu ka cokan an ce matsala ce ta iyaye?
Wai ma'ana an ce iyaye kawai. Cewa ta iyaye ce, eh.
Ai hawa hawa za a yi maka.
Na'am.
Shi in an ce maka cokan, ai babu wanda zai ɗau laifin gaba ɗaya, dole sai ka tafiya biyu.
Na'am.
An ba wannan, an ba wannan.
Na'am.
Na iyayen nake gaya maka.
Na'am.
Mm.
Ka fahimci cewa mataki na farko ai duk
Na fahimce ka, akwai sauran kuma inda za ka kai wani wurin.
Mm.
eh, ai duk kowane ka sani mataki na rayuwa daga gida yake farawa. Duk wata tarbiyya take fitowa da ilimi daga gida take farawa.
Shi gida shi ke gyara komai, ita kuma gwamnati sai ta shigo, ko kafin gwamnati ta shigo makota su shigo, yan unguwa su shigo, al'umma su shigo, sai kuma uwa uba gwamnati. Ita ta yadda za ka kalli gwamnati ta a harkar ilimi, ka iya cewa rashin ba da wadatattun kayan aiki a makarantun da suke ƙarƙashin gwamnati, ko rashin kulawa na hukunci a makarantun da suke makarantun gwamnati.
To Malam Bashir, bari mu ji ta bakin dakta. Dakta, akwai matsala da za ka ga har yanzu makarantun nan na gwamnati su suke da facilities, su suke da ƙwararrun malamai, su suke da Albashi mafi tsoka compared to in ce in ka alakanta shi da abin da ya shafi private.
su suke da albashi mafi tsoka. Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya.
Amma sai ka ga har yanzu ingancin ilimi, duk da har yanzu wasu ma suna da alamun tambayoyi akan abin da ya shafi ingancin ilimin namu na yanzu, amma duk da haka za ka ga na private din an fi samu. Shin kana gani wai a ina gizo yake saƙa ne?
To Malam Muktar, idan ka kalli kamar yadda shi Malam Bashir ya faɗa, idan ka kalli ilimi, basic, abin da ake cewa basic education, dama shine foundation ai. Ita gwamnati tana da manufa. Kana ji ko? Ai ita take kashe kuɗi, ita take biyan malamai, ita take yin gini, ita take zuba kaya a laboratory da classes, ita kuma take ƙin yin proper supervision. Ai private schools da kake magana, malamansu ba su kai albashin malaman gwamnati ba. Environment din most private schools, most, ba duka ba, ba su kai na secondary school din gwamnati ba.
Wasu ma instant da za a duba za a ce wasu ma an ka gansu za a ce bai kamata ma a yi running makaranta ba.
Ka gane? Kuma da promotional progress da ake samu da ci gaba da ake samu, duk bai kai na gwamnati ba, amma performance a waɗancan ya fi a waɗannan. Magana ita ce waɗancan suna tsaye a kan kayansu. Yau first period ta shige, second period ta shiga, za su duba classes, wane ne bai shiga ba.
An yi ko ba a yi ba, an shiga ko ba a shiga ba.
Third period ta shiga, wane ne bai shiga ba, me kake yi a class din? Kai kanka malami ana supervising ɗinka a cikin makaranta. To idan ka zo maganar makarantun gwamnati, shine abin da aka rasa. Na yarda kamar yadda malam ya ce, akwai gine-gine, akwai abubuwa, kuma kamar yadda muka kara akwai albashi da sauransu ya fi na private school, amma supervision shine challenge da yake ƙarƙashin ma'aikatan ilimi, a tsaya a yi supervision. Yawancin supervision Na gwamnatin dama ake magana.
Musamman abin da ya shafi na gwamnati.
Idan yawancin aka tura mutum supervision, malam ya sani, ana tura mutum supervision wata makaranta, kafin ya je makaranta ya yi waya da principal.
Cewa gashi nan zuwa ba.
Saboda suna shiga ofishin principal za ya je, yana zuwa irin gaisawa da irin gaisawa da za a yi, sai dai ka tsince shi a gate ya fita.
Nan za a jaro ta. To Allah ya kiyaye. Malam Bashir, na san kusan a Najeriya kukan dan zagaya wasu wuraren, har ma ku tsallaka yankin musamman na arewacin Najeriya zuwa kudanci haka. Shin kana gani akwai wasu matsaloli ne wanda mu kadai, ko in ce makarantun arewacin Najeriya suka fi fuskanta, ko kuma a'a, akwai wasu matsaloli wanda matsala ce ta bai ɗaya, kusan yadda ake facing ɗinta a nan arewacin Najeriya haka ake facing a kudanci?
Eh, kamar yadda dokta ya faɗa, kusan matsalar ɗaya ce, sai dai ta wani tafi ta wani. Kamar yadda ya ja maka jadawalin cewar mu a makarantun gwamnati rashin tsawatarwa da rashin gudanarwa cikakkiya da alfarma da yawa ita ta yawa. Kusan Wannan tabbas haka yake.
Kun yarda da wannan? Na'am.
A tsarin gwamnati ta tafiyarwa irin ta Najeriya, alfarma ta yi yawa a ciki. Bayan haka rashin kulawa da cewa ba nawa ba ne ya yi yawa a ciki.
Abin kayan gwamnati mutane ba sa ɗaukar shi nasu.
kayan yawa. To idan ka tafi ka ce kana son kai magana across Najeriya, abin da ya shafi Najeriya gaba ɗaya, a wannan a ko'ina tarbiyya da kowane tsarin mulki na ko'ina a duniya na tafiyar da ilimi ya bambanta. A jihohi suna da policy da suke sa akan implementation na abin da suke su cimma. Kamar yanzu idan ka kula, ƙudurin da ke jihar Kano na farfado da ilimi ya zarta na kowace jiha a Najeriya, saboda abin da yake matsalar ana Na wannan shekarar.
Na wannan shekarar kenan. Na'am.
Sannan idan ka kula sauran jihohi, kamar dama da tarihi ya nuna tun farkon Najeriya, a mu mutanen arewa ba mu karɓi ilimin zamani ko ilimin boko da muhimmanci kamar yadda mutanen kudu suka
Bai ma zo mana da wuri ba.
Sai da shekara 100, sai da aka shekara 100 ana ilimi a Boko a southern Najeriya kafin ma ya hauro River Niger.
Sun riga mu shiga. ilimin boko.
Na'am. Da Malam Bashir, kafin mu ci gaba, dakta, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci.
Ina jin ka.
Wai shin me yasa yanzu ko alfarma ce ko aiki, musamman in za a ce za a nemo wa mutum, sai a ce kai, bari a nemo masa koyarwa?
Shin kana gani wace
Ani ya kamata
Eh, ina jin ka.
Ai kai ma zan jefa wannan tambayar.
Ina jin ka.
Wai shin me yasa dalilin da yasa ake ɓangaren ka fara kallon shirin ko kika fara kallon shirin rayuwar ɗalibai ne ke zuwa muku a cikin jerin shirye-shiryen Gari Ya Waye, inda muke tattaunawa da Ambassador Dr. Muhammad Tahir Suleiman da kuma Malam Bashir Baffa Muhammad, President na UNCOPS reshen jihar Kano. Na barkanmu da dawowa.
Barka da warhaka, Malam Muktar.
Na'am. Dakta, tambayar ɗazu.
Na'am.
Malam Bashir ya ce shi ya kamata a wannan tambaya.
Eh, ni ma ina da abin faɗa.
Amma, Bari mun ji ta bakin ka. Shi ma sai ta zama tambaya ce ta bai ɗaya, kuma sai amsa a cikin ku.
Ƙwarai da gaske, ni ma ina da abin faɗa. Gaskiya ne.
Na'am. Na ce wa me dalilin da yasa yanzu ko mutum alfarma ce ake so a neman masa, duk da ba za ka hana alfarma ba da wasu abubuwan, inda a yanayin yadda muke ciki ne a ƙasar yanzu, sai a ce ko da koyarwa.
Haka ne. Haka ne.
Kuma yanzu ko mutum ko teaching yake ko koyarwa ne yake ko wani wurin ya je aka ce me kake, sai ka ji wani yana "for now", a yanzu dai.
Eh, wato yana he is looking forward kenan.
Wai me yasa wanda fannin ilimi yake fuskantar wannan matsala?
To, Malam Muktar, sorry to say but I have to say, shine da hukumomi da kuma kamar yadda Malam Bashir ya fara magana da iyaye ko community, an wulaƙanta ilimi. Yanzu a Najeriya, ba wai a arewa ba kawai, kowa malami ne, wanda ba shine ka'ida ba. A ka'ida malami akwai irin makarantun da zai je ya zama malami. Misali, idan har Idan an tabbatar da cewar sai kana da kaza, sai kana da kaza, sannan zaka je ka koyar, ai ba za a ce kai je ka a baka koyarwa ba.
Da za su qualifying ɗinsa.
A'a, saboda an banzatar da ilimin, an wulaƙanta ilimin.
Idan na fuskanci ka kamar ɓangaren likitanci, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza aka zama likita.
Kamar ba wanda za a ce Kai kanka in aka ce maka wannan ba likita ba ne, ba za ka je wajen shi ba, ya nufo ka da allura. Amma magana shine mutum bai yi grade 2 ba, bai yi grade 3 ba, bai yi NCE ba, bai yi B.Ed ba ko BSc Ed ko BA Ed ba, kawai sai a ce ya je ya koyar.
An daina ta.
Wanda ma bai karanta layin ba, wai subject based karatu ya ba, sai a ce ya je ya koyar.
Dakta,
Wannan yana ɗaya daga cikin matsalolin da suke sa duk kowa sai a ce ya je a je ya koyar, a je ya je a je ya koyar.
Kai a hangen ka kenan.
Eh.
A mahangar ka kenan.
Amma hanga ta kenan, bara malam ya ƙara.
Bari mu ji ta bakin Malam Bashir.
Shi abin da ya sa kowa yake sakowa ya ce ka je ka ɗana koyarwa kafin ka samu wani aiki.
Ɗanawa ake yi.
Ɗanawa ake yi. Ai idan ka kula, idan ka ɗauke malaman jami'a, duk malamin secondary school da ya shigo ya ɗauke shi ne kamar na wucin gadi.
Me yasa?
Abin da ya sa kowa yanayi ne na Afirka ko ɗan Najeriya, abin da ake hango a malanta babu kuɗin da za ka yi handamarsa kuma
A buƙata basic needs ma ba sa ba sa biya.
kuma ba sa Kuma sannan shi albashin malamin makaranta gaskiya abin da tausayi.
Albashinsa ma bukatun yau da gobe ma ba lallai biya ba, ballantana.
Zai iya ba. Kuma shi malamin makaranta a kullum, tunda population ɗin yawan mutane karuwa yake yi, makarantun suna karuwa, su kuma kullum dole ne ka ɗauki malami. To saboda haka shine yake da me ake cewa wajen da za a sa mutum aiki. To matsalar kuma shine babu cikakken albashi, babu biyan bukatu.
Malam Bashir, wasu suna gani wai yawan da ake ne shi yasa ma ba za a iya kara masa albashin.
A malam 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 Muktar, kalli Malam Bashir fa yanzu, fi sabilillah, Malam Bashir a ce
Ba yawa bane. Ba yawa bane. A ni a idan ka kula
Shi ai shugaban shugabanni ne tukunna.
Ba ba nan maganar take ba.
Kafin a zo nan.
Ai malamai suna da
Shi ai kima a zuciya take.
Gaskiya ne.
Mutum baya wani baya ba wani daraja.
Haka ne.
Haka.
Albashi baya baka daraja.
Haka ne.
Abin da yake baka bayan wadatar zuci kuma ka buɗe ƙwaƙwalwa ka kai ma mutum ne. Shi malam makaranta da ya yi daraja a farkon iyayenmu. Ai da an ka kula, a kowane gari ka je, babban mutumin na garin shine headmaster, malamin asibiti, dagaci ko mai unguwa.
Haka yake.
To sai abin yake juyawa da saboda amanarsu da gaskiyarsu an kalla aikin da daraja. To da amana ta tafi, son zuciya ya zo, kowane mutum da ya yi makaranta so yake samu wanda zai handami dukiyar jama'a. In kana malam makaranta kuma ba wani kuɗi da za a ajiye maka wanda za ka wawasa.
Gaskiya ne.
Albashi ne.
Na duba ga yanayin lokaci, Dr. Tahir, akwai babban matsala kullum da take ciwo al'umma mutuwa ƙwarya.
Na'am.
Magana abin da ya shafi malpractice, satar jarabawa, ko da ta ɓangaren makarantun gwamnatin ko kuma na private, da kuma producing na half baked student. Wannan abu ne da yake ta trending, kuma kullum za ga abin kamar support ma ake ƙara bashi.
Haka ne.
Shin kana gani wata wannan ɓangaren da private din da ɓangaren gwamnatin, kamar wane ne za a iya cewa ya fi taka rawa wurin dan daƙile wannan?
Ai yanzu malam tsere ake yi, ka gane ko?
Kowa so yake
Irin 100 meters ɗin nan.
Ai tsira ake da gudu, wannan ya wuce wannan, wannan ya wuce wannan.
Tsakanin Tsakanin private
Relay ake yi. Ka gane ko? Tsakanin private school da public school din.
Wannan ya wuce sai ya miƙa wancan.
Public schools.
Ka gane ko? Kuma abin da yake faruwa shine laifin gwamnati ne ta jawo wannan, saboda kullum in za a baka aiki tare ake kawo takardarka. Ka gane ko? Ba wai Ba wai ai ma interview ba a Yawa, idan da gwamnati za ta karɓi, jama'a za su karɓi misali capability fiye da certificate ɗin da mutum zai nuna.
Me ka iya ba. Practical experience.
In ka zo, abin da ake so shine Aiwatarwa, aiki a
Kwarewa ko kuma aiwatarwa.
Kwarewa
aikace.
Kwarewa.
Kwarewa.
Aiki a aikace kamata a ringa aunawa, ba kwali ba. Amma yanzu saboda yadda muka girmama kwali, kwalin ma za ka tura in ka ga dama ta WhatsApp, daga nan za a buga ma offer.
Malam Bashir, a duba ga yanayin lokaci, a gurguje, ita wannan cibiya ko kuma in ce ƙungiya ta ANCOPSS, kamar menene kudurin ku kuma menene ku sa a gaba wurin kula da makarantun nan da suke gaba da primary school?
Kuma zuwa yanzu me suka cimma?
Mu kudurin ANCOPSS shine ta karɓi saƙon gwamnati na ciyar da ilimi gaba, ta kai shi ga ƙasa, kuma ta karɓo matsalar da take ƙasa ta miƙa wa gwamnati cikin sauƙi da kuma sauri. Sannan ita ANCOPSS burin da ta cika da ɗaukar Ai, shine.
A gurguje, saboda kaka wacce wannan wurin, misali kamar waɗanne irin matsaloli ne wanda aka gabatar muku da su kuma kuka yi sama kuma aka samu solution, a gurguje?
Kamar yanzu matsalolin da aka samu shine gyara makarantu da ba da kayan aiki. Tuni muna kaiwa gwamnati ta karɓa, gwamnatin yanzu. Sannan kuma muna nema mu ga cewar abin da ana ba da rural allowances ga wanda suke aiki a ƙauye. Wani a daga cikin ƙudurin da muka karɓa muka kaiwa gwamnati daga zuwan ta kuma ta yi a kayan aiki, gyara makarantun.
Wato kana nufin akwai matsala ta da misali duk malamin da yake birni ka ɗauke shi ka kai shi ƙauye, na san akwai wannan rigimar, wani zai ce ba zai je ba, wataƙila ka ma riga ka postin ɗin shi, amma kafin ka sani an canja an canja
ya je ya gun wani ba ya nemi alfarma a dawo da shi.
Gaskiya wannan zai taimaka mana.
Za a ga mutumin ƙauye ne baya son ya je ƙauye, kuma ɗan ƙauyen zai je ya gaya wa ɗan ƙauye ba ya nemi alfarma.
Ko dai mutumin birni ne baya so ya je ƙauye?
A ɗan ƙauyen ma ai baya son ya je ƙauye. Ai duk gudu ake a dawo birni, an mata yawa. Kamar yadda kai tambaya, duk ƙudurin da aka ɗauka ai ɗauka ake aji a ce ba wajen zama, rufi ya ɗaye, malamai suna zaune ba wajen zama, to duk shi ake ɗauka a kai. Sannan ita kuma sai ka taho da gun gwamnati, to gwamnati tana son ku riƙe amana, ku riƙa zuwa makaranta da wuri. Su shugabannin kuma su saita makaranta, su kula da zuwan yara, su kula da zuwan malamai, su tabbatar malamai suna aikin su daidai. Wannan shine.
A matsayin ku na shugabanni na ANCOPSS ɗin nan, ku kuna bi ne ku ga waɗannan abubuwan, misali in har an samar da wasu abubuwan da ake buƙata, kuna bi kuna supervising wurin ganin cewa an aiwatar da wannan abubuwan da ake so?
Kwarai kuwa, tunda ai a cikin su kake. A lokacin da kaga wani yana batawa, ai za ka je a dangantakar aiki da abokin aikinka ne, a matsayinka na shugaban da kake shugabanta ka gaya masa ya saurara. Idan ya ƙi ya kula da kai, shi sai ka ɗauka abin sama. Ka san aboki da aboki, abokin aiki da abokin aiki, akwai wata alaka da take zuwa da wuri tsakaninsu. Ni ma shugaban makaranta ne, kai ma shugaban makaranta ne, an ba mu kaza ka ɓata.
Dan juma ne da
Dan jummai. Saboda haka na sani gwamnati za ta iya bata sani ba, amma muna tare da kai. Saboda haka shi wannan shugabanci yana nunawa, yana jawowa a kula da wuri, sannan kuma Kan ta girma.
kan matsalar ta girma.
To wani yana daga cikin ƙudurin da muke yi da kuma tabbatar da cewa ita ƙudurin gwamnati take so ta ga ya je ƙasa, mun ɗauka mun kai.
Na'am, Dr. Tahir, a gurguje, waɗanne irin sababbin tsarika ko kuma in ce strategy sai kamata a yi amfani da su akan irin waɗannan matsaloli suka yi mana katutu na abin da ya shafi ilimi tun daga tushe?
To, na farko dai ni abin da nake challenging tun farko shine at primary da secondary school shine administration na shi education din, wato gudanar da makaranta.
Ilimin shi kansa.
Idan ka ɗauki ilimin primary yanzu, sai ka kasa gane shin a ƙarƙashin SUBEB yake ko a ƙarƙashin UBEC yake ko a ƙarƙashin state government yake. An ce gwamnatin jiha
Da federal government three tier ne suke da primary.
Ka gane? To ka gane, to a ce wannan takamaimai ya kamata a samu standard authority take kula da primary education, na ɗaya kenan. Sannan ni a shawarata, yadda dai in ka kalli yadda ilimi ya lalace a ƙasa, ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta karɓe harkar ilimin primary da secondary daga hannun jihohi da ƙananan hukumomi. Wannan zai gyara abubuwa insha Allah.
Allah ya sa su ji wannan kira naka.
Amin ya Allah.
Malam Bashir, a gurguje mu rufe da shawararka.
Al'umma su shigo harkar ilimin 'ya'yansu, ba a barwa gwamnati ita kaɗai ba.
Kaɗai ba.
Yawwa, wannan shine babban shawara da kuma babban roƙon da zamu iyaye su shigo harkar ilimin 'ya'yansu.
Na'am. Malam Bashir, na gode da lokacin ka. Dakta, na gode da fatan muka ƙara miƙo goron gayyatar mu za a samu a
Kuma muna godiya. A da dama ya ce an gayyace shi yau kuma ya zo yau.
Eh, a shirye muke, saboda wannan shirin zai nuna abin da yake damun mu.
Gaskiya ne.
Kuma wannan
Kuma insha Allah abin da muke tattauna ya kawo warwara ga matsalolin.
Shine fatan.
Na'am, na gode.
Jama'a masu kallon mu, duka duka abin da ya samu a cikin wannan shirin kenan, da fatan shawarwarin da bakin nawa suka bayar za su isa ga kunnuwan masu ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi da su kansu iyayen da ɗalibai. In kai ɗalibi ne ko ke ɗaliba ce, ko kuma kana da ruwa da tsaki abin da ya shafi ilimi, kuma kana so ka shigo cikin wannan shirin, zaka iya tuntuɓar mu a kafofin na sada zumunci. Ku kasance da ni a sati mai zuwa domin gani da jin irin sabon maudu'in da za mu tattauna a cikin wannan shirin na
Matsaloli daga fara karatu har zuwa bayan gama karatu. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da wannan zango na farko a cikin jerin shirye-shiryenmu na yau, wato a rayuwar ɗalibai, wanda suka tattauna cewa matsaloli wanda ɗalibai suke fuskanta Ai tun farkon ma fara karatun ma.
bayan sun shiga makaranta da kafin. Tabbas.
Ai wato ita duniyar nan ma gaba ɗaya da zare take da matsaloli tun daga sanda aka haife ka ba cikin matsala kake, na wani ya fi wani.
Sosai. Kawai sai dai na wani ya fi na wani, na wani ya fi na wani, shine kawai matsala.
To kin gane? So gabaki ɗaya ita misali oke tun da ana maganar rayuwar makaranta ne.
Yanzu zaka ga kamar misali yanzu tunda muna maganar rayuwar ɗalibai ɗin, za ka ga student ya samu admission. To farin cikin admission ɗin an samu, amma kuma kuɗin da za a fara processing ɗin zuwa ma makarantar ma, irin ka ce za ka yi registration, banda kuɗin NAS da za ka siya, su SUG, su waye su waye, wa'annan abubuwan duk wannan ƙalubalen.
A fara processing nan ma wani aiki ne da To ai yawa, to banda ma wannan kuɗin, banda ma wannan kuɗin, kin ga akwai wanda ba su da matsalan kuɗi fi sabilillah daga farkon makarantar, amma ba su ma ba suna da matsala.
Tabbas, tabbas. Matsalar me kenan?
Matsalar shi karatun kanshi matsala ne, haddace haddacen abubuwa matsala ne.
Wannan kuma
Zaka iya haɗuwa da malami ko ya ji bai san ka, matsala ne.
eh, akwai wannan. Tabbas.
Kin gane irin abun?
Eh, wannan dai na yarda da kai, kamar ka haɗu da malami bai son ka, amma kuma kamar magana ɓangaren karatu ai sa kai ne mana wannan kuwa.
Karatun shi kanshi ko ka sa kan akwai irin abin da ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwar mutum, mutum ƙwaƙwalwar shi 10 megabyte an ba shi aikin 2 gig.
Kai Abba. To masu kallon mu, ga shirinmu na gaba, kiwon lafiya tare da Naomi David.
Shirin kiwon lafiya na wannan makon zai yi duba ne akan kula da kai lokacin jinin al'ada, wato menstrual hygiene a turanci. Haila, al'ada, jinin menses ko a ce period duk sunaye ne na abu guda ɗaya. Jinin al'ada wani abu ne da Allah ya tsara ga dukkan mata wanda suka cima wasu shekaru na rayuwa na fara aikin wasu sinadaran halittu da ke jikinsu da ake kira da estrogen ko progesterone a dukkan lokaci. Jinin al'ada shine babbar alamar da ke nuna mace bata da juna biyu. Sannan ita ce babbar alamar da ke nuna jikin mace ya shirya domin ya ɗauki juna biyu. Sinadaran progesterone da estrogen dama jarirai na samu tun suna ciki yayin da halittar mutum ta kai sati 12, amma ba sa fara aiki sai mace ta kai shekarun balaga. Balagan kan bambanta, wasu tun a shekara 9 suna iya fara al'ada, don haka balagar su kenan. Wasu kuma a shekara 11, amma da yawa sun fi fara ta ne daga shekara 13 zuwa 14. Sai dai masu raunin waɗannan sinadarai wasu sukan kai har shekara 17 zuwa 19 ba su fara ba. Irin su ne sai ka gansu da girma da tsayi a jika, amma in ka kalle su babu bambanci su da jikin yara. Jinin al'ada a mafi lokuta takan zo ne duk bayan kwana 28, kuma sannan yawanci kwanakin ba sa wuce 5. Sai dai da ke Allah ya yi mana halittu daban-daban, wasu sukan samu tazarar kwana 30 zuwa 37 sannan su kuma yin wata al'ada, kuma hakan jikinsu yake ba matsala ba ce, wasu kuma duk bayan kwana 21. Sau da dama a lokacin jinin al'ada mata kan shiga wani halin tsaiko inda waɗansu kan kauracewa shiga cikin mutane, wanda kuma ke takurawa rayuwarsu har sai sun samu kansu kamar an saka musu takunkumi. Yin al'ada a lokacin zafi yana zuwa da ƙalubale, musamman in mace bata kula da jikinta, inda zaka ji har tashi wasu ke yi don ko sun fesa turare hankalinsu bai taɓa kwanciya. A dalilin haka ne shirin na yau zai kawo masu kallon mu yadda za ki lura da kanki lokacin jinin al'ada har ki samu sakewa da kuma walwala. Ki kwantar da hankalinki, ki nutsu, ba a son ki tayar da hankalinki don kin fara ganin jinin al'ada. Hakan zai sanya mata 'yan uwanki ko mahaifiyarki har su fahimci abin da kike fama da shi. Don haka ki kwantar da hankalinki kamar ba wani abin da ke faruwa da ke. Sannan ki kasance kina ɗauke da audugar al'ada, wato pad ko tampons, a kowane lokaci don gujewa ɓata jiki a cikin mutane, tunda wasu jinin nasu na fita da yawa ne. Kuma ya kamata ki ringa canza audugar al'ada, wato pad, duk bayan awa 4 zuwa 8. Idan kuma jinin yana zuba sosai sai ki ringa canzawa lokaci zuwa lokaci ko da awa biyu ne, domin lokacin da jinin ya gama jiƙe audugar, barin audugar ya daɗe zai sanya samarwa ƙwayoyin cutar bacteria wanda zai iya haifar miki da cututtuka da dama.
Wanda idan ba a ɗauki mataki ba, mutuwa ma na iya faruwa, musamman ga mace wacce take da ƙarancin tsafta. Sannan ki lura da kanki. Daga lokacin da kika fara jinin al'ada, tsaftace kai na da matuƙar wahalar gaske, musamman lokacin zafi. Daga an yi gumi sai a fara jin bauri mai tayar da zuciya, har wasu mutanen su riƙa kyamatar wacce take jinin al'ada. Don gujewa haka, sai ki riƙa wanka lokaci zuwa lokaci, haɗe da shafa turare mai tafiyar da wari, wato deodorant. Sannan ya kamata ki goge bakinki sau biyu ko sau uku a rana, domin hakan zai magance miki warin baki da ke fitowa daga bakinki lokacin jinin al'ada. Lura da ƙurajen fuska. Waɗansu mata idan sun fara ko kuma suna jinin al'ada, ƙuraje kan fito musu a fuska. To idan kina ɗaya daga cikin waɗannan mata, idan ƙurajen sun fito miki, kada ki fasa su ko kuma ki ringa taɓa su. Abin da ya kamata ki yi shine ki riƙa wanke fuskarki sau biyu ko sau uku a rana, ko kuma ki wanke fuskarki da zarar kin fara jin gumi idan lokacin zafi ne. Yawancin kwanakin al'ada ba sa wuce 3 zuwa 7. Duk lokacin da jinin al'ada ya zo miki, to za ki samu na gaba ya zo a wani lokacin daban. Duk da cewa waɗansu kan samu tazarar kwana 28 ko kuma 35 kafin wani jinin ya ƙara zuwa musu. Don haka, ana shawartar mata da su ringa ajiye ƙaramar kalanda a ɗakinsu ko kuma a saita kalanda cikin waya. Hakan zai baki damar fahimtar lokutar al'adarki, kuma zai baki damar lura da kanki ba tare da kowa ya san abin da kike fama da shi ba. Sannan a ƙarshe, ga masu fuskantar heavy bleeding, wato jini ya ringa fita da yawa, to ya kamata a gaggauta ganin likita, don haka na iya zama matsala. Allah ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya ba mu lafiya ga baki ɗaya. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To Naomi David, barka barka, sannu da ƙoƙari, sannu da ƙoƙari. A Fati, wannan ɓangaren ku ne, kuka ka ke kamata ki.
Ni dai a nan zan baku tare da Abba Esbo, ya shirya shi da bakonsa a zangon mu na zangon baki. Saurami kallo.
To barkanmu da shigowa wannan zango na baki, inda muka saba tattaunawa tare da baki na musamman, kuma a yau muna tare da Triple M zan kira shi, wato Muhammad Muhammad Mai Shanu, masani akan mu'amalar halittu da muhallinsu. Haka zalika mutum ne wanda ya yi aiki da Bankin Duniya akan Green Bond Nigeria, ya kuma halarci taron sauyin yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya a shekarar 2018. Haka zalika ya kasance daga kamfanin na Stwini. Za mu tattauna tare da shi akan irin wannan ayyuka da yake yi da kuma irin gudunmuwar da wala Allah suke bawa ƙasa Najeriya da sauran ƙasashen nahiyar Afirka. Malam Muhammad, barka da kasancewa tare da mu.
Barka da na kuma gode da wannan invitation ɗin.
To masha Allah, a gurguje, duk da na ɗan yi shimfiɗa game da kai, amma yana da kyau mu ɗan fara sanin kaɗan daga abubuwan da suka ta'allakance ka, ma'ana kaɗan ba mu shimfiɗa akan shin kai wane ne kuma me kake yi, bugu da ƙari akan abubuwan da na fara zayyanawa.
Kamar yadda ka ce, sunana Triple M, amma Mahmud Muhammad Maishanu. Ni mutumin Bauchi ne, dan na fara makarantar primary kafin muka koma Abuja. Na ci gaba da primary school, na yi secondary school, sannan sai na yi university na a University of Sunderland. Sannan kuma sai na yi continuous studies na masters kenan, amma climate change ana kiran shi executive certificate because double honor ne, both environmental da kuma business sustainability. Sustainability and innovation ne, amma environmental ɗin and sustainability ɗin, it's both environmental and business sustainability. Sannan kamar yadda kace, ina ni co-founder ne na company Sweeney. Amma Sweeney jaririn organization ne. Shi wurin da na fi samun experience ko wanda na yi aiki da su har muka ana kiran mu COP King, wanda shi ne wannan taron Majalisar Ɗinkin Duniya na sauyin yanayi, wanda ita ce ta fara creating ko ta fara developing Nigerian Pavilion, Ecologistics Integrated Services kenan. Ecologistics Integrated Service kuma kamfani ne wanda ta fara daga United States, State of New York.
To sun fahimci cewa the most deserved area, wanda misali gurin da ya fi neman wannan gudumawa na climate change, da lokacin da yawa ba a waye da harkar climate change ba, shine Nigeria, da yake shi president ɗin Nigerian American ne. So sai aka yi buɗe wannan ɓangare na Nigeria kenan. To a nan ne kuma lokacin muna advocacy tun ba mu dawo Nigeria ba kenan, sai ya kasance mun haɗu a wannan taron. Wannan taron kuma shi na Majalisar Ɗinkin Duniya na sauyin yanayi, mun jejje daban-daban, wanda mun je na Marrakesh na Morocco, mun je na Bonn Germany, mun je na Katowice Poland, mun je na Madrid, mun je na Glasgow Scotland, England, UK kenan. Amma kuma ban samu zuwa na shi Egypt ba, Allah bai bani damar zuwa ba. Sannan sai kuma shi na wanda aka yi na kwanan nan na Dubai kenan.
Na'am, to farko a zan nemi afuwa, duk da na ambaci Triple M din daidai, amma Mahmud ka ce Muhammad Mai Shanu, ina ganin Mahmud ma Mahmud kan iya zama a Muhammad. Wayannan batutuwa da ka zayyano, musamman halartar su wayannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya shekara bayan shekara, ƙasa bayan ƙasa, da kuma maganar abin da ya shafi sauyin yanayi da za mu iya cewa a yanzu za ka iya kallon kamar duniya ta karkata a kansa. Ka haɗa shi da kamar shi wannan kamfani na Strini, duk da ka ce jaririn kamfani ne. A farko, kafin mu shiga kan abin da ya shafi shi sauyin yanayi da wasu batutuwa gadan-gadan, bari mu kalli shi kansa Strini ɗin yanzu ina ya sa gaba.
Swini wato kamfani ne wanda muka buɗe shi da ambition sosai, wanda a mu a tsarinmu ko a irin tunaninmu shine a koyaushe zaka ji koyaushe ana ƙorafi ko kuma ana kushe ko mutum ko gwamnati ko wane ne, amma ba a kawo solution ko ba a kawo wani maslaha wanda misali zai kasance shine za a koma inda in ka ce wannan bai da kyau, sai ka kawo wani abin da ya fi shi. So Nigeria signatory ne na shi Paris Agreement, wanda shi ne na wannan taro na Majalisar Ɗinkin Duniya na sauyin yanayi, wanda shi ne yanzu babban document wanda ake amfani da shi na tsarin duk abubuwan da za ta tafiyar da samun progress ko achieving wannan ambition ɗin duk abin da ya tattare shi Majalisar Ɗinkin Duniya kenan. So shi Swini a Nigeria akwai nationally determined contribution document ne wanda kowane ƙasa sun yi wa nasu ƙasan, wanda sun ba da ga yanayin yadda za mu yi ba da contribution ɗinmu, sannan kuma in kuka ba mu misali kuɗi, za mu in muka mu in mu za mu yi 40%, amma muka ba mu kuɗi zai ƙaru abubuwan da za mu yi har mu rage wannan shi emission ɗin kenan. So Swini mun sa gaba akan harkan transportation, which muna haɗa shi da yanayin yadda ƙasa ta samu kanta. Tunda cire subsidy ɗin nan, kaga akwai ƙalubale akan kayayyaki sun yi tsada, ba transportation, ba wannan. So energy transition ya zo da wannan dama na a yi amfani da competitive advantage ɗin ƙasa, which is natural gas, sannan kuma Allah ya ba mu solar. So muna son wanda mun shigo da first tranche ɗin kekunan keke napep kenan, wanda ya kamata muna son mu fara shi a strategic cities, wanda misali zan fara da Abuja da irin su Kano. Tunda in ka duba population ɗin keke napep da kuma carbon emission da yake fitowa a shi wannan keke napep ɗin yana da yawa. So mun fara da nan, nan muka sa gaba, muna son mu retrofitting kekunan da suke nan, wanda za a maida su CNG ko LNG, gas kenan, ana amfani da gas instead of fuel, which we envisage zai dawo cheaper, tunda daman shine alkawarin da Najeriya ta yi, za ta yi amfani da gas ɗinta transition fuel. Sannan shi kuma electrification, mun ga muna da dama wanda za mu yi amfani da solar. So wannan abubuwan kuma ba za su kasance mutum ɗaya ya yi ba, hannu ɗaya ba zai iya ɗaukar ɗaki ba, dole sai ya haɗa da wannan. So muna da yanzu muna da international partnership da yawa da local partnership. In Allah ya yarda nan muka sa gaba don mu samo sauƙi wa mutane Na harkar transportation.
Na ji daɗi da ka ambaci a maganar ƙasashen waje, tun da ka ambaci kuna da abubuwan da suka shafi a international, kuma sanin wasu daga cikin ayyukan da kuka yi a wajen nahiyar Afirka ka iya ba da ƙwarin gwiwa na wato yadda mutane za su kalli kuma su sa rai ga irin abin da za ku iya badawa, kuma irin gudunmawar da za ku kawo da ci gaban da za ku kawo a Afirka, musamman ita Najeriya da Abuja da kake magana. Idan muka kalli yankin Asia, musamman kamar ƙasar Malaysia, wasu irin ayyuka kuka yi na ci gaban yankunan karkara a wannan yanki, musamman kuma to wasu guraren da suke kan tsibiri a can?
Wato su yanki ne wanda suke da ruwa da yawa, wanda kullum zaka ji aka kawo in damina ya nisa zaka ji ana ta maganan flooding, flooding. So abin da muka duba shine muka duba koyaushe shi sustainability yana duba da innovation, shine menene zaka duba wanda yake yankin guri wanda za a yi amfani da shi ko a samu maslaha ko a samu solution ɗin damuwan da yake faruwa a gurin. So sai muka duba muka ga su wurare ne wanda in ruwa ya zo yawanci zaka ga wanke musu gonaki. So sai lokacin ne muka fara tunani, to menene za a kirkira? To a nan lokacin wannan project ɗin na floating farm ya fara, wanda gona ne wanda yake floating a saman ruwa, wanda ana using raft da kuma technology da yawa, wanda in ka duba daga nan ke growing vegetables da suke amfani da shi da livelihood. Sannan shi ma ya yi metamorphosis ya dawo abinda shi United Nations suke kira climate farming, which is using advantage in technology da innovation a yi driving noma, wanda yau in ka duba zan iya ba da wannan abin da ka duba yau kana da dankali, za ka iya samun ganan mu ko ka cika shi da ƙasa, sannan ka dasa dankalin nan. Ba sai dole wai sai ka je cikin gona ba, ka samu shelf kawai wanda za ka yi layer ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa yadda dai zai iya cike space ɗin da ci, za ka ga wannan shuka zai fito kuma zai baka mamaki yield ɗin da za ka samu wani lokacin ma zai fi fiye da wanda yake ƙasa. A wannan kuma za ka iya shuka kamar su vegetables haka a cikin ruwa, wanda za ka ga su lettuce, cabbage, tomato da menene a cikin ɗakin ka, cikin gidan ka za ka iya noma, wanda mutane a waje ma ba za su san menene ba, amma in aka ga abin da zai fito zai ba da mamaki.
Ba na so mu takaita batutuwan namu akan kamar abubuwan da suka shafi shi kan shi sauyin yanayi da irin wannan ayyukan da kuke da yake kana da ita alaƙa da kamar Majalisar Ɗinkin Duniya, akwai muradun ƙarni, kuma daga ciki akwai batutuwan da suka shafi su kansu matasa, wanda su ne ƙashin bayan kowace al'umma, za mu iya cewa duniya a yanzu, tunda muna kallanta ne wato abu da faɗi. Shin me kuke yi wajen ganin kun kawo ci gaba ga matasa, a musamman a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya da makamantanta?
Wato abin da ma ya fi muhimmanci gare mu kenan, da daga nan misali muka taso wannan fora ko kuma forum na matasa na advocacy na activism, daga nan muka fara kafin muka kai yanzu matsayin da muke. So yana da gaskiya muhimmanci, wanda mu tunaninmu shine challenges da muka samu kan na bayan mu su samu, sannan rashin sani muke da shi a lokacin kar ya kasance su ma sun shigo rashin sani. So shi abin da muke tunani shine akwai fannuka da yawa wanda muke playing role, amma ni a nawa a ra'ayin na fi kasancewa kuna ta'allaka da shi harkar finance, yadda za a wayar wa matasa kai, yadda za su gane yadda za su shiga su yi making impact na harkan shi, yadda za su na sourcing funding for projects ɗin da suke da shi. Wato matasan Najeriya suna da matuƙan ilimi ko kuma fasaha da kimiyya da fasaha akan abubuwa da yawa, amma gurin da za a samu ne wanda za a ce mishi wannan hub ne wanda za a yi timing ɗinsu, sannan samu information wanda yake mai masu mahimmanci wanda zai sa su a hanyar da ya kamata ga yanda za su
Madalla, a ban katse ka ba, a daidai wannan gabar za mu ɗan tsahirta, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Wala idan muka dawo za mu mayar da hankali akan abin da ya shafi sufuri Da yadda yake ba da gudunmawa wajen sauyin yanayi da kuma sauye-sauyen da kuke yunƙurin kawowa wajen ganin cewa an daƙile yadda shi kansa harkar sufuri, wato transportation, yake wato illata shi muhalli kansa. Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. Idan muka dawo, wannan gaba da ita za mu ɗora, a dakace. To masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. A zangon baki na musamman a yau muna tattaunawa tare da Triple M, wato Mahmud Muhammad Mai Shanu, masani akan mu'amalar halittu da muhallinsu, haka zalika kuma kwararre akan abin da ya shafi harkar sauyin yanayi, wakili ne kuma na Bankin Duniya, kuma ya halarci taruka da dama na Majalisar Ɗinkin Duniya akan sauyin yanayi. Muna daidai gabar abin da ya shafi irin ci gaban zamani da suke yunkurin kawowa ta kamfanin su na Stwini a Najeriya. Za mu kalli yadda wannan yunkuri nasu zai taimaka wa yanayinmu na Najeriya. Malam Mahmud, barkamu da sake dawowa a gaba ta biyu. Kamar yadda na tambaya, shin ya kake ganin ababen hawa masu amfani da lantarki za su kawo wato ci gaba na birane a ƙasashe masu tasowa, musamman kuma Najeriya?
Yanda na ga za su kawo ci gaba shine ta gaɓoɓi da yawa, wanda vocational training, sannan kuma one of the things da muke so mu yi shine ya kasance ana fabrication, sannan kuma ana producing wasu components ɗin kekuna. Wato in ka duba komai a waje ake, sai dai a kawo a yi assembling a nan. Amma wannan lokacin wanda muna da competitive advantage da yawa, wanda one of the interests da mutum yake da shi shine tun tasowa shine mining sector. In ka duba muna da abundance of lithium. To lithium ɗin nan ya kamata a ce an fara producing battery. Batteries kuma su ne the most important component na shi electric vehicles ko kuma transition, tunda a to Allah ya ba mu wannan lithium ɗin a cikin ƙasarmu, a garuruwanmu, sannan kuma ga shi gas ɗin da muke magana, transition fuel. To me zai hana ba za mu yi harnessing ɗinsu ba? Shi ne nake daɗa ba wa matasa ƙarfin gwiwa. Kamar yadda muka sani, it's not going to be easy, but ba wai abin da za ka ce wai koyaushe a yi ta muku a yi ta yi ba ne, dole sai gwamnati ta yi. Ya kamata mu ma mu yunkura mu dudduba guraren da muke ganin muke da ɗan wani idea a kai, sannan kuma mu ci gaba da zuwa tare. Misali, partnership yana da kyau. In abinci ne, wannan ya kawo magi, wannan ya kawo shi shinkafa, wannan ya kawo tumatir, da wannan aka haɗa sai a girka, kaga sai a ci tare. To yanda tsarin ya kamata ke nawa matasa, ana zuwa a yi collaborating, a going into partnership, a shiga wannan. Misali kuma, one of the things da nake son ƙara faɗa shine wanda suke developing app suna da aiki wanda za su samu, because akwai wani yanzu yara da muke suka zo suka same mu, wanda matasa ne, wanda wasu daga cikin su 'yan secondary school, wasu 'yan university, sun yi developing app, sunan shi Keke app, wanda daga nan za ana hailing. Sannan in ka duba kamar da na ce vocational training din, akwai electrification, sannan shi kuma akwai mechanical component of it. So duka wayannan za su providing heavily job a cikin wannan karnin transition ɗin.
Ko shakka babu, wannan batu da kai abu ne da zai taimaki tattalin arziki matuƙar za a mai da hankali kansa, musamman kamar shi sinadarin lithium da ka ambata. Amma duk da yake ba maganar abin da ya shafi kai tsaye tattalin arzikin muke yi ba, bari mu dan mai da hankali game da ɗaya daga cikin matakai ko kuma matsayin da ka riƙe a matsayinka na mai bawa Bankin Duniya shawara akan tsarin nan na Nigeria Green Bond. Shin ko za ka iya gaya mana irin rawar da ka taka?
Green Bond, ya lokacin ita Amina J. Mohammed kenan, wanda ita ce na biyu mataimakin sakatare na Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin tana minista ta Najeriya. Nan kamfanin na Ecologistics aka ba su wannan safeguard specialist ɗin, wanda da ni da principal ɗin mu ne muke safeguard specialist ɗin a wannan project ɗin. Project ɗin nan kuma shi ya haifar Energize Education, wanda BUK suke enjoying solar ɗin da aka yi musu da kuma wasu universities a cikinsu. So daga nan kuma safeguard specialist shine wanda za a tsara abubuwan yadda za a kasance akwai transparency a cikin yadda za a na gudanar da harkoki, sannan kuma yadda za a na sourcing kuma kuɗaɗe na shigowa daga waje zuwa Najeriya don a yi developing shi wannan sector na green and economy, sannan kuma climate change da kai.
To ban katse ka ba a Malam Mahmud, saboda yanayi na lokaci, a gurguje, ka halarci taruka da dama na Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasashe daban-daban kamar yadda muka ambata. To amma saboda yanayi na lokaci, ko da a rabin minti ne, za mu so mu mai da hankali akan na shekara ta 2018 wanda shi muka ambata. Ko za ka gaya mana ɗaya daga cikin kuma muhimman batutuwan da kuka tattauna wancan lokaci?
A wancan lokaci abubuwa ba su kankama ba, wanda yawanci abubuwan da aka yi concentrated shine ya za a yi activating shi Paris Agreement, wanda shine Paris Agreement document ɗin da ya tattare duk wani strategy ko kuma wani korafi da aka kawo na cewa ga hanyoyi ko ga kuma maslaha yadda za a yi shi tackling shi climate change. To amma a lokacin ana tunanin, a lokacin aka fara deliberation na shi, abin da kowa ya fi interest a kai shine climate finance. Climate finance shi kuma shine 1 billion da aka yi alkawari wanda su ƙasashen da suka ci gaba za su haɗa, wanda za su taimaka wa ƙasashen da suke ci gaba, wanda zai taimaka wa tattalin arzikin ƙasansu da kuma building resilience da kuma livelihood haka. So a lokacin shi ne tattaunawa da aka yi, aka kuma tattaro da shi strategies da kuma maganganu na mutane wanda ba a bar mutane da wannan aka fara introducing irin su indigenous people, wanda mutane ne wanda misali indigenous people wanda zan iya bada misali directly shine kamar a nan Fulani da sauransu, wanda tattalin shi climate change ya affecting livelihood ɗinsu.
Kamar yadda na ambata, lokacin ya riga ya ɗaga mana hannu, a saboda muhimmancin batutuwan da muka tattauna, ko da a 'yan sakanni ne kaɗan, shawarar da zaka bayar musamman ga matasa akan abin da ya shafi fahimtar waɗannan batutuwan da ka yi magana a kai, musamman abin da ya shafi sauyin yanayi, amma lokacin namu takaitacce ne.
Abin da zan ce shine matasa su yi collaborating. In aka zo aka ce, in aka zo kamar yadda na ce daga baya, duk wanda zai dan kawo contribution a haɗu, in Allah ya da za a samu mafita a duk wani solution ɗin da ake developing, be technology ne ko wani idea ko wani abu. To nan za a fi samun sanuwa, nan za a fi samun kuma muryar mutum za a iya jin shi, sannan kuma za a samu tallafi da sauransu.
To masha Allah, mun gode ƙwarai da gaske Triple M. A ɗan gaba da yake wannan batu ne mai faɗi, za mu sake kwankwasa ƙofar ka domin kallon a wasu ɓangarori da ba mu sami damar tattaunawa tare da kai ba. Muna maka fatan alkhairi.
Na gode.
Masu kallo, matasa a collaboration kamar yadda Mahmud Muhammad Mai Shanu ya faɗa mana, kuma mun ji batutuwa masu matuƙar muhimmanci da suke gudanarwa daga kamfanin Stwini da kuma irin gudunmuwar da ya bayar, musamman a ta dalilin ayyukan da yake da Majalisar Ɗinkin Duniya, sauye-sauyen da ake so a kawo musamman akan abin da ya shafi sauyin yanayi. Ni da kai da ku muna da rawar da za mu iya takawa. A madadin shi bakon namu da muka kasance tare da shi, abokan aiki na gaban kamara da kuma na bayan fage, muke sallama da ku a daidai wannan gabar. Sai gobe idan Allah ya kai mu a wani sabon shirin na Gari Ya Waye. Yanzu nake cewa ku huta lafiya, masu.
Kungiya ce ta shi Malam Bashir yana jagorantar.
Ƙungiyar shugaban principals.
Salami take tagin shugaban shugabannin makarantun gaba da firamare from top.
Shugaban.
Yes sir.
Kai.
Na gode, famfo.
Yayi. Wannan kamar za ka kai.
To, an nisa.
Ya ɗan gaji kenan.
Sai da a'a, break ne dai.
A shi ne na ya gaji yanzu.
Amma Bashir ya ce ai ni za ka yi wannan tambaya. Kowane dog and hari zai ce tafi ya je
Yana waya.
Wayarka.